بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yawa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu an, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar Shaykhul Islam al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 76 insha Allah ta'ala a cikin wannan littafi din. Za mu tashi hadisin Abu Huraira. Idan ba ku manta ba, wannan nan cikin Kitabul Jumu'a ko kuma Babul Jumu'a, babin da za yi mana bayani kan sallar Juma'a. Ma ya ce an Abi Huraira radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qala, annabi yana cewa, idza qulta li sahibika ansit. Nan ne za mu tashi ko? Idza qulta li sahibika ansit, idan ka ce ma abokinka wanda yake zaune a kusanka ko wanda kuke zaune a kusan juna, idza qulta li sahibika, idan ka ce ma wanda yake kusanka, ansit, ka ce mishi yayi shuru, yawmal jumu'a, a ranar Juma'a, wal imamu yakhtub, alhali a lokacin liman yana huduba, faqad lagauta, to kai lagau. Menene allahu? Allahu shine yasasshiyar magana, maganar da bata da fa'ida, maganar da bata da alkhairi. Wannan shi ake kira allahu. Alhali waɗanda suka yi imani, dama Allah ya siffantar da su a cikin Alkur'ani cewa duk wani abun da baya da fa'ida, sawan wannan fa'ida ta duniya wadda Allah ya halatta ko kuma fa'ida ce ta lahira, duk abin da baya da waɗannan fa'idodi, to mai imani baya sa kanshi a ciki. Wallazina hum 'anil laghwi mu'ridun wa idza marru bil laghwi marru kirama. To wannan hadisi al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabul Jumu'a, babul insati yawm al-jumu'ati wal imamu yakhtub wa idza qala li sahibihi ansit faqad lagha. Haka yana cikin Kitabul Jumu'a a cikin Sahihi Muslim, babun fil insati yawm al-jumu'ati fil khutbah, kamar yadda malamai suka kulla wannan babi a cikin Sahihi Muslim. Amma dangance da marwacin wannan hadisi, shine ɗaya daga cikin manya-manyan sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira radiyallahu anhu. Abu Huraira, tarjamar Abu Huraira ta gabata a gare mu. Amma wannan hadisi, abin da yake karantar da mu ko kuma fa'idar da ake samu a cikin shi, shine yana yi muna bayanin uquba wadda Allah ya tanadi ga mutumin da ana huɗuba ranar Juma'a yake magana. Wannan shine babban abin da Ya sa malam ya kawo wannan hadisi a cikin wannan babi. Da haka sai ya zamanto magana da dukkan nau'ukanta gaba ɗaya, hatta umarni da alkhairi, hatta hani da sharri, idan liman yana huɗuba ranar Juma'a haramta maka shi. Ma'ana, al'amru bil ma'ruf da annahyu anil munkar, kaga wannan yana ɗaya daga cikin usul na addinin Musulunci. Yin umarni da alkhairi, hana abin da yake sharri. To amma idan liman yana huɗuba, to an haramta ma duk wani irin nau'in magana. A wannan lokacin ka karanta Qur'ani haramun, ka yi zikiri haramun ne. Kadai abin da ake so gare ka, al-insatu lil imam, kai shiru saboda liman, ka saurare shi. Kaga ko da wani yake magana, kai ka ce mishi yayi shiru, kaga ai umarni da alkhairi ne kai. To kai da kanka Annabi ya ce ka yi lagau, ma'ana kai abin da shari'a ta hana ka kai shi. To in kai lagau, to Allah zai haramta maka ladar Juma'a. Mutum ba zai samu ba wannan lada ta wannan Juma'a ne. Shi yasa al'amru bil ma'ruf da annahyu anil munkar, idan liman yana huɗuba, to wannan shari'ar Musulunci ta hana ka shi. Sannan dukkan malaman Musulunci sun yi ittifaqi kan cewa yin shiru mutum ya saurari huɗuba, wannan wajibi ne. Dukkan malaman Musulunci sun yi ittifaqi akan wannan. Sai dai malamai suka ce akan togace wanda liman ya yi mai magana. Kamar mutum ne ana cikin huɗuba, sai liman ya yi maka magana, to kai ka maida ma liman idan ya tambaye ka ne wani abu, kamar yadda ya wuce gare mu Sulaik al-Ghatafani, lokacin da ya zo ya shiga masallaci, Annabi yana huɗuba, sai ya zauna. Annabi sai ya tambaye shi, "Ka yi sallar raka'a biyu?" Ya ce ma Annabi a'a, sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce mishi ya tashi ya yi waɗannan raka'o'in guda biyu. To kaga a nan, a wannan halin mamu za a yi magana, mai sauraron huɗuba za a yi magana, saboda liman ne ya nemi ya yi magana. Ko kuma lokacin da liman ya shigo yana zaune kan mimbari kahin ya fara huɗuba, wannan lokacin duk ba haramta maka ba kai magana. Ko kuma idan ya zamanto akwai wani babban al'amari wanda dole ne sai an faɗa ma liman shi a lokacin da yake huɗuba, to a wannan halin a babi na lalura sai a yi ma liman magana. Ko kuma lokacin da liman ya zauna tsakanin huɗuba guda biyu, to kaga wannan lokacin ba cikin huɗuba yake ba, ya zauna ya raba hudubobin guda biyu, to a wannan lokacin in ka yi magana baka da laifi. To amma malamai sun tattauna waɗansu matsaloli guda biyu. Shine matsalar a lokacin da liman ya kira suna Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka yi salati ko ba za ka yi salati ba? Matsala ta biyu, a lokacin da liman yake addu'a, za ka ce amin ko ba za ka ce amin ba? Matsala ta farko dangance da mutum ya ce amin, kusan al'a'immatul arba'a duk sun tafi kan cewa idan liman ya kira suna Annabi sallallahu alaihi wasallama, to za ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Kamar yadda idan liman yana addu'a za ka cewa amin. Idan liman yana addu'a za ka cewa amin. Saboda me? Ya tabbata a cikin riwayoyin hadisin da ina ganin zai zo muna a gaba, a hadisin al-istisqa, a hadisin al-istisqa, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a, ya roƙi Allah ya saukar da ruwa. To kaga lokacin Annabi yana addu'a cikin huɗuba ɗin, sahabbai suna cewa amin. To sai dai idan zaka cewa amin ɗin a wannan halin baka bayyanarwa. Idan liman yana addu'a a cikin huɗuba, idan yayi addu'a zaka ce amin, sai dai ba kamar yadda zaka ji mutanen mu idan liman yana addu'a zaka ji masallaci na amsawa. A za ku yi amin amma a sirce. Hali na biyu, idan yana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, to a nan dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a duk lokacin da aka kira sunan shi a yi mai salati sallallahu alaihi wasallam. To a nan sai ka yi ma Annabi salati a asirce, ba a bayyana ba. Za ka yi ne a asirce, ba a bayyana ba. Saboda idan ka yi a asirce ba a saka cikin waɗanda suka yi magana. Hadisi ya gabata gare mu, hadisin Abu Huraira, Wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi kabbara, kabbara harama, sakata hunaiha, Annabi yakan yi wani dan shuru sallallahu alaihi wasallam. Sai Abu Hurairah ya ce ma Annabi: "Ara'aitaka sukutuka?" Manzo Allah, ba ni labarin wannan shurun da kake yi baina takbir wal qira'a, tsakanin lokacin da kai kabbara kayin ka fara karatun Fatiha, kakan yi shuru. Kaga ya kira shi me? Ya kira shi as-sukut, ya kira shi da shuru, amma kuma ya tambaye shi, mi kake karantawa? Sai Annabi ya ce, nakan ce Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, zuwa ƙarshen du'a ul-istiftah. Kaga wannan ya ke Abu Hurairah ya kira shi shuru, kuma tare da cewa Annabi ya karanta wani abu. Saboda haka malamai suka ce za ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, amma a sirce, ba tare da ka daga murya ba ko kuma ka bayyana. Waɗannan duk suna daga cikin ababen da suke da alaƙa da wannan hadisi. Hadisi na gaba ma da ce an Abi Huraira, an karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man irtasala yawmal jumu'a, duk wanda yayi wanka ranar Juma'a, thumma raha, sannan ya tafi Juma'a, fi sa'ati al-ula, a cikin lokacin farko, fi sa'ati al-ula, idan ya zo a cikin lokacin farko, fa ka'annama qarraba badana, kamar dai ya nemi kusanci ne ga Allah, kamar ya yi sadaka ne, kamar ya yi ibada ne da albadana, raƙumi. Wa man raha fi sa'ati thaniya, wanda ya tahi a cikin lokaci na biyu, fa ka'annama qarraba baqara, kamar dai ya yi sadaka ne ko ya nemi kusanci a wajen Allah da yin sadaka da baqara, da saniya. Wa man raha fi sa'ati thalitha, wanda ya tayi a lokaci na uku, fa ka'annama qarraba, kai kamar ka ce ya nemi kusanci ne, ya yi sadaka ne da kabshan, rago, akrana, wanda yake gagarumin rago. Akrana shine rago wanda yake mai kahoni, wanda yake da ƙaho, alladhi lahu qurun, shine al-aqran, wanda yake da ƙaho, gagarumin rago kenan. Wa man raha fi sa'ati rabi'a, wanda ya tayi a cikin lokaci na huɗu, faka annama qarraba bayda, kai ka ce kamar dai yayi sadaka ne da kwai. Ha, da jaja a wajen haka ya kamata ya wannan nuskar tawa, Allahu musta'an. Wa man raha fi sa'ati rabi'a, wanda ya zo a lokaci na huɗu, faka annama qarraba dajaja, kamar dai ya nemi kusanci ne da kaza. Wa man raha fi sa'ati al-khamisa, haka ko, wanda ya je a cikin lokaci na biyar, faka annama qarraba bayda, kai ka ce kamar dai ya nemi kusanci ne da kwai. Fa idza kharaja al-imam, amma idan liman ya hito, hadaratil mala'ika, to mala'iku za su rihe ajandan nan da suke rubuta, takardun da suke rubuta, wane ya zo a lokacin farko, wane ya zo a na biyu, wane ya zo a na uku, wane ya zo a na huɗu. Liman yana zuwa sai su rihe takardun. Hadaratil mala'ika, sai mala'iku su zo su halarto, yastami'una dhikra, suna sauraron ambaton Allah. Me ya zikru a nan? Al-khutba, shine huduba. Az-zikru a nan shine huduba. To wannan hadisi al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabul Jumu'a, babu fadlil Jumu'a, babin da yake bayanin falalar Juma'a. Haka Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabul Jumu'a, babin da malamai suka yi mata ke da babu tibi wasiwaki yawmal Jumu'a. Amma a cikin riwayar Bukhari da riwayar Muslim babu kalmar fi sa'ati ula, amma a cikin riwaya ce ta al-Imamu Malik akwai wannan riwaya. Imam Malik ya rawaito wannan riwaya ne. Wannan hadisi din, babban abin da ya samu alaika shi a wannan babin da ya muna bayanin falalar gaggauta zuwa Juma'a, falalar gaggauta zuwa Juma'a. Yanzu wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna lokuta biyar, sa'o'i biyar na falalar samun ladar Juma'a. Wanda ya zo a lokacin farko kamar ya yi sadakar raƙumi, wanda ya zo a lokaci na biyu kamar ya yi sadaka da saniya, wanda ya zo a lokaci na uku kamar ya yi sadaka da gagarumin rago, Wanda ya zo lokaci na huɗu kamar ya yi sadaka da kaza ko kuma zakara. Wanda ya zo a lokaci na biyar kamar ya yi sadaka da kwai. To ya za mu iya gane lokacin farko da lokaci na biyu da lokaci na uku? Ya za mu iya tantancewa? Kuma a wani lokacin lokacin yake farawa? Tun da annabi ya gaya mana ƙarshen lokacin aiko, fa idza hadara al-imamu, fa idza kharaja al-imamu, liman yana hitowa, hadarat al-malaikatu yastami'una adh-dhikr, liman yana zuwa an gama rubuta yanda ke zuwa cikin waɗannan lokuta. Ƙarshen lokacin shine mai halartar liman. To amma ƙarshen farkon lokacin fa ƙarshe halartar liman farko. Sai waɗansu daga cikin malamai suka ce lokacin yana farawa ne da zaran alfijiri ya keto. Wannan magana ce mai rauni, saboda ketowa alfijiri lokaci ne na sallar asuba. Waɗansu malamai suka ce lokacin yana farawa ne da zarar rana ta kullo, wanda wannan ita ce magana mafi inganci. Waɗansu malamai suka ce a'a, lokacin guda ɗaya ne, ba zai fara ba kuma sai rana ta karkata daga tsakiyar sama. Wannan shine ra'ayin al-Imam Malik da waɗansu daga cikin malaman Shafi'iyya. Amma Imam Ibn Qudama yana cewa cikin Al-Mughni, amma qawlu Malik, amma wannan fatawar ta al-Imam Malik fa mukhalifun lil athar, ta saba ma hadisai ko kuma athar da aka rawaito daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka lokacin farko, lokacin ana fara kilga lokacin farko, a gane na biyu, a gane har zuwa lokaci na biyar din da bullowar rana. To daga bullowar rana har zuwa lokacin da limamin masallacinka zai zo ya hau mimbari, to daga wannan lokacin sai ka raba lokacin gida shidda. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, haka ya kamata ka raba su. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da wannan hadisi din yake karantar da mu. Sannan wannan hadisi yana nuna falalar mutum ya yi wanka ranar Juma'a, wanda hukuncin wankan Juma'a ya gabata a gare mu a makon da ya wuce, da maganganun da malamai suka yi a kai, da kuma wace magana ce ta yi inganci. Wannan duk mun tattauna shi a baya. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna cewa mutum yana yin wankan ne saboda Juma'a ko kuma saboda ranar Juma'a. Wannan hadisin zahirin shi yake nuna cewa man iktasala yawmal juma'a. To kaga muka ce duk hadisan da suka kawo cewa wanda ya wanka saboda ranar Juma'a, akan tsuke su a fassara su da hadisan da ke nuna ana yin wankan ne saboda zuwa Juma'a ne. Sannan wannan hadisi yana nuna falalar mutum ya gaggauta zuwa Juma'a. Kada mutum ya zamanto za ka yi zaman ka ranar Juma'a baka zuwa masallaci da gaugawa, sai liman ya zo ya fara huɗuba, sai mutum ya zo ya tsallaka wannan sahu, ya keta wannan sahu, ya tsallaka, yana son ya samu sahun farko. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam watan yana huɗuba ya ga wani mutum ya tsallaka wannan, ya keta wannan, ya ce mishi ijlis faqad azaita, ya ce ka zauna, ka cutar da mutane. Kaga wajen neman lada ka kwashi zunubi kenan, saboda cutar da musulmai haramun ne. In kai kuskure baka zo da gaugawa ba, to ka zauna inda sahu ya kare. In ma cikin rana ne, oho, ba wanda ya tsaida ka. Amma wani ya yi sammako ya zo tun ƙarfe 8, wani ya zo ƙarfe 9, wani ya zo 11, wani ya zo 12, kai kana can kana harkokinka, kuma ka ce sai ka samu sahun farko. Da haka idan mutum yana ƙetarowa, kada ka bari ya wuce. In ya ce zai tsallaka wajen, ka tare shi, kada ka bari. Ko kuma liman ya yadda annabi ya yi wancan, ijlis faqad azai, ka yanke hudubar, ka ce mishi ya zauna, ya cutar da mutane. To sannan kuma wannan hadisi yana zaburar da musulmai kan cewa kullum mu yi ƙoƙari mu dinga da gaggairiya a wajen aikata aiki na alkhairi. Shi yasa annabi ya gai lokacin farko, ya gai lokaci na biyu, ya gai na uku, ya gai har na biyar. Saboda me ya gai? Saboda kai ƙoƙarin ka samu lokaci na farko. In baka samu ba, ka samu na biyu. In baka samu ba, samu na uku. In baka samu na uku ba, shiga cikin na huɗu. In na hudun ya gagara, ka samu na biyar. Amma kada ka yarda ka zama cikin waɗanda ba sa su cikin waɗannan mutanen ba, saboda duk wanda ya zo bayan liman ya riga ya zo, shi kenan, waccan ajandan dai babu sunanka a ciki. To amma shi liman wa cikin wata sa'a za a sa shi?
Yana cikin farko.
Ha?
Yana cikin farko.
Dalili?
Ina shi limami ne ratibi.
Dan yana ratibi. Liman yana shiga cikin falalan nan ko baya shiga? Ha? Gaskiya bai shiga. Saboda me?
Saboda ba a kasafta da shi ba.
Da aka kasa rabon ban da shi. Ma'ana shi liman ba wata da zai samu ranar Juma'a.
A? Da shi aka ruhe kenan kwai zai samu. A?
Amma malam, yana da wata falalar da wanda ba su da, wanda suka zo ba shi da ita.
To kaga yanzu ka ce yana da wata wadda su ba su da ita.
falala
Falala sai nassi ke tabbatar da ita. Yanzu sai ka kawo nassin da ke bashi wata falalar da su ba su da.
Ga shi nan cewa mala'iku za su saurare shi.
A to su wayanda suke nan ba su saurare?
Eh, a ai ba su wanda suka zo masallacin ake saurare ba, liman suke saurare.
Ban fahimce ka ba.
Ba an ce
mala'iku za su saurare shi.
Za su halarci duk hudubar da zai yi.
Eh, abin tambaya, mala'iku kadai ke sauraron liman ko kuma hadda su mamu?
Mala'iku ne da mutane.
Da Allah mai telan nan, dan Allah kai haƙuri, kana wallahi sautin kai na cutar da mu, kuma ana ɗauka duniya na gani, kar a ji muna wa'azi kiɗi na shiga, kaga abun bai armashi ba. A matsayin ka na musulmi ya kamata ka ba mu taimako, kai ma kai tarayya da mu a cikin wannan lada. Na'am, kace me?
Na ce malam, ai mala'ikun shi ya keɓanta gare shi tunda shi ake saurare.
A kamar shi ake shi ke huɗuba ɗin ko?
Shi yake huɗuba.
Eh, ladar huɗuba ai wannan ba ana sauraren shi ba?
Ana saurare.
To yadda zai samu ladar huɗuba, masu saurare ma za su samu ladar ta.
Za su samu, to amma malam, ai shi ta keɓanta gare shi tunda shi.
Ban gane ta keɓanta gare shi ba.
Kamar misali, kasantuwar cewa da mutane da aljanu.
A yana cikin ladar huɗuba, wannan babu saɓani. Kamar yadda su ma masu saurare suna cikin ladar huɗuba, ai ba shi kaɗai yake ɓanta da ita ba.
Kamar sauraron mala'iku. Sauraron mala'iku wannan ta ƙara mishi wata falala.
Da mala'iku da su masu saurare, wanne ya wani? Ha?
Mala'ikun malam.
Saboda me?
Eh?
Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Mala'iku bariya ne kuma bariya ba?
Bariya ne.
To.
Amma ai an ce su kuma la ya'suna Allah ma amarahum.
Eh, Allah ya san la ya'suna da, amma ya ce ulaika hum khairul bariya. Rishin ba su sabon saboda Allah ya gina su akan haka, amma kai ya gina ka da yanayin da zaka iya yin sabo, amma sai ce kada ka saba ba. In ba kai sabo ba, naka ya zama to abin birgewa saboda na mala'ika, saboda shi haka aka halicce shi baya sabo. Kai kuma an baka, an halicce kan yanayin da kana iya sabon, amma kun ba kai ba, ka daure ba kai ba. Da kai da shi wanne wani? Kace me kai? Maganar wacce kenan?
Tun yana ratibi.
Eh.
Limami ne ratibi.
Eh.
Yana cikin wancan lada.
To a kaddara in ba liman ba ne ratibi, ratibi bai samu lokaci ba, sai wani ya zo ya huɗuba.
Wani ya zai huɗuba.
Eh.
Shi ma yana samun wancan lada.
To kenan ka rusa cewa dan yana ratibi.
Suna samun lada.
Wannan al'amarin duk mai sauƙi ne. Annabi ya kasafta ababen nan ne ga waɗanda za su zo su saurari huɗuba, shi kuma liman sakamakon shi yana wajen Allah. Intaha. Eh. Sakamakon shi daban ko? Na. Sannan wannan hadisi yana nuna cewa waɗannan dabbobi da annabi ya ambata yana daga cikin dabbobin da ake neman kusanci da Allah a wajen Allah. Kawai zaka iya, zaka bauta ma Allah da waɗannan, yanka waɗannan dabbobi. Kamar yanzu misali, kawai mutum ya sai gagarumin rago ya yanka ya sadaka, ya yi sadaka ya ci wannan saboda Allah. Kaga wannan neman kusanci ne ga Allah. Sannan waɗannan dabbobin in ka cire kaji da ƙwansu, su ne dabbobin da ake yin hadaya da kuma layya da su. Dan daman layya nau'ukan dabbobi guda huɗu ne ake yin layya da su: da shanu, da awaki, da tumaki, da raƙumma. Amma zancen cewa wai Bilal ya taɓa yanka zakara, wai da annabi gani sai ya bushe da dariya, ya ce wai ladan na yanka ladan. Wannan riwayar da aka gitta ma Abdul Muhsin Abbad ita, ya ce wannan kamar hakaito ta ma ishe da raddi, ba sai an ce wani abu ba. Kamar jumlar cewa wai ladan ya yanka ladan, wannan kada ya isa ya mayar maka da wannan riwaya. To cikin dabbobin nan guda huɗu, wanne ne ya yi falala mutum ya laye da shi? Ha? Rago. Saboda me?
Saboda su rago suna
Yanzu da rago da raƙumi da shanu, wanne ya tsada ta kwana?
Raƙumi ya yi.
Sun yi tsada. Wanne ya yi yawan nama? To kuma ya kai kace rago ya yi?
Saboda ragon nan
Ko haka kawai ne ake faɗin maganganu ba? Shi yasa waɗansu daga cikin malamai suka ce raƙumma su ne a gaba, sun yi lada, sannan shanu na biyu, sannan sai ƙananan dabbobi su zo. Amma Imam Malik ya ce ina, ya ce rago ya yi. Saboda me? Ya ce saboda ya yi daɗin nama, wannan na farko kenan. Sannan na biyu kuma da shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai annabi ya san waɗancan sun yi yawan nama, sun yi tsada, amma kuma ya yi da rago. Tun da annabi ya yi da rago, to kawai kai da rago shi ya yi lada. Aka ce a Imam Malik akwai amsa. Annabi yana yi ne yana kallon al'umma. In ya fara da waɗancan manya-manya, to al'umma talaka sun yi yawa, ina abin zai zamantowa kunci gare su. Imam Malik ya ce wannan ba amsa ba ce. Saboda me? Annabi yana tausaya ma al'umma, amma nan ina dalilin da ke nuna wannan abin da kai shine illa ne? Na farko kenan. Sannan na biyu, yana iya ya gaya ma talakawa ko da bai yanka rago ba, ya ce ma talakawa ku yanka rago, ba sai ya yanka ba. Kamar yadda raƙumma da shanu, ai bayanin shi ne yasa aka sa ana yi da su. Da haka nan maganar Imam Malik ta yi inganci. Mutum ya yi layya da rago ya yi lada sama da ya yi da raƙumma ko shanu. Sannan wannan hadisin yana nuna cewa Allah baya rena sadaka. Kaga ɗan kwai, da mutum zai sadaka da kwai, Allah zai karɓa. Kama a wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. A wani hadisi ya ce ku sa shamaki tsakaninku da wuta, ko da mutum ya sadaka da rabin dabino. Da haka duk abin da ke gare ka na sadaka da kake iyawa, kada ka rena, komi kankancin shi, akwai mai buƙatar shi. Kuma Annabi ya gai sallallahu alaihi wasallam cewa ranar tashin kiyama kowa yakan sha innuwar shi ne da sadakar shi. Gwargwadon sadakar ka, gwargwadon innuwar ka. Da haka mutane da ke tsura ma masu kuɗi ido, kullum an ce sadaka, mutum yana ganin a da Alhaji wani ne yake. Za ka zo na tashin kiyama baka da innuwa. A lokacin za a gane Alhaji wani ya hika wayo kenan, lokacin da yake cire dukiyar shi yana bayarwa. Amma yanzu da an ce sadaka, kawai sai ga mutum yana hararo da Alhaji wani ne yake. Kaza ya lalace a masallaci a gyara, a su Alhaji nana. Miskinai kaza na son komi su Alhaji nana. Kai ma kai iyakacin naka ƙoƙari. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya ce sadaka, wani sahabi zai je ya ciko tahin hannayen shi guda biyu sai ya zube na hatsi ko shinkawa ko alkama, ko ya je ya kawo tiya ɗaya ta alkama. Shine idan mala'ikai suka gani sai su tuntsire da dariya, sai ku duba yanzu wannan mi Allah zai da tiyar shi. Shine sai Allah ya saukar da ayoyi yana zargin waɗannan mala'ikan kan abin da suke ma mu'minai. Da haka Allah baya rena sadakarka. Sannan kuma wannan hadisi din yana nuna cewa mala'iku kowane da irin abin da yasa Allah ya halicce shi da hikima, ko kuma mala'iku ayyukansu daban-daban ne. Kaga yanzu waɗannan shine mai su za su zo su yi ta rubuta wane ne ya halarto lokacin farko, lokaci na biyu, suna rubutawa. To akwai mala'ikun da su kuma Allah ya ɗora musu ne su dinga rubuta ayyukan mutane na alkhairi ko na sharri. Idan ka aikata alkhairi akwai mai rubuta, in kai sharri akwai mai rubuta. Akwai wanda aikin su shine hamalatul arsh, masu ɗauke da al'arshi. Shine a cikin su a riwayar da Imam Abu Dawud ya rawaito, manzo Allah ya ce Allah ya bani izini in baku labarin ɗaya daga cikin su, tsakanin kwatar kunnen shi zuwa wuyan shi akwai tahiyar da tazara ta shekara 700. Haka yake a riwayar Imam Abu Dawud, tahiyar 700, shekara 700. Akwai waɗanda akwai malakul maut da shi da masu taimakon shi wanda suke karɓar rayuwar mutane. Akwai wanda suna kula da sabkar da ruwa ne, kowanne da abin da Allah ya sanya. Mala'ika Jibril shi kuma zuwa da wahayi. Akwai waɗanda su kuma aikinsu shine kula da gidan aljanna. Akwai wanda aikinsu yi ma mutane azaba. Wa hakaza, kowanne daga cikin mala'iku akwai hikimar da yasa Allah madaukakin sarki ya halicce shi. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna cewa, malamai suka ce wannan hadisin ya shahi namiji, ya shahi mace. Idan mace ta zo juma'a a lokacin farko ko lokaci na duk wanda ya zo, namiji ne ko mace, wannan hadisin ya ainihin shahe shi. Sannan kuma wannan hadisin ya nuna falalar juma'a ta yadda hatta mala'iku suna zuwa su saurare ta. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna cewa Allah maɗaukakin sarki Yayin da ya zamanto ya halicci bayin shi da halayya daban-daban ta ɓangaren arziki, yayi wannan mai kuɗi, yayi wannan talaka, yayi wannan tsaka-tsakiya, sai ya shar'anta musu nau'uka na ibadodi, nau'ikan sadaka, kowa da gwargwadon halin shi, kowa da irin gwargwadon halin shi da Allah madaukakin sarki ya sauke mishi. Hadisi na gaba, an Salmata ibn al-Akwa'i radiyallahu anhu wa kana min ashabi shajara. An karɓo daga Salma, Salma din na Ibn al-Akwa, wa kana min ashabi shajara, yana ɗaya daga cikin ashabu shajara, yana ɗaya daga cikin ma'abuta uwar icce. A nan me yake ni da ashabu shajara? Ha? Shajaratu bai'ati ar-ridwan. In kaji ana tarjamar sahabbai aka ce wani min ashabi shajara, to ana nihin yana cikin waɗanda suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama mubaya a ƙarshen wannan uwar iccen da Allah ya ba mu labari cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubi, zuwa ƙarshen aya. To wannan sahabin yana daga cikin waɗannan mutane. Sannan waɗannan ashabu shajara ko shakku cewa 'yan aljanna ne, babu ko shakku kan cewa 'yan aljanna ne. Qala, ya ce kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-jumu'a. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, yake Salma ibn Akwa yake cewa mun kasance muna yin sallar juma'a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka yi sallar juma'a, thumma nansarifu, sannan sai mu juya mu koma gida. Walaysa lil hitani dhillun, katangin ne da akwai a wannan lokacin ba su da dhillun, ba su da innuwa, nastadhillu bihi, wadda ta kai mu zauna mu sha innuwa da ita. Ma'ana suna da innuwar, sai dai innuwar ba ta da yawan da mutum za ka iya zauna ƙarƙashinta. Wa fi lafzin, a wani lafazin ya ce kunna nujammi'u, mun kasance muna yin juma'a ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idza zalat shamsu, idan rana ta karkata daga tsakiya, thumma narji'u, sannan sai mu koma gida, natatabba'u al-fay, muna bibiyar innuwa. Kaga wannan riwayar ta nuna akwai innuwa, waccan ta sama ta nuna nastadhillu bihi, babu innuwar da ta kai a zauna a sha innuwa, akwai ta amma ba ta da yawa. Wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Maghazi, babu ghazwati al-Hudaybiyah wa qawli Allah ta'ala laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Haka Imam Muslim ya rawaito shi a babin da malamai suka yi mata ke da babu salatul juma'ati hina tazulu ash-shams. Sai dai a cikin Sahihi Muslim babu cewa wa kana min ashabi shajara, babu wannan a cikin Sahihi Muslim. Riwaya din ta biyu da malai ya ce wa fi lafzin, Imam Muslim ya rawaito ta a babin da malamai suka yi mata ke da babu salatul jumu'ati hina tazulu shams. Salmatu ibn al-Akwa shine Abu Iyas, Salmatu ibn Amr ibn Sinan ibn Abdullah bin Bashir. Shi kakan shi shine al-Akwa, sunan shi shine Sinan, kakan shi sunan shi Sinan, amma lakabin shi sai a ce mai al-Akwa. To da haka ana jingina shi zuwa kakan shi, sai a ce Salmatu ibn al-Akwa. Ya halarci bai'atul Ridwan, ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a so ɗaya ɗaya har so uku ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Mutum ne wanda yana da zarumta, ana buga misali da shi a babin zarumta, kuma ƙwararre ne a wajen halbin kibiya. Yana daga cikin mutanen da suke da falala sosan gaske. Kuma ya kasance yana rairaye waƙi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin balaguro. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi riwaya daga waɗansu daga cikin sahabbai. Ya rasu a garin Madina, hijira tana da shekara 74. A lokacin yana da shekara 80. A lokacin yana da shekara 80. Hadithai suna cikin kutubu sitta, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, An-Nasa'i da Ibn Majah. To, abin da ya shahi wannan hadisin, babban abin da ya sa malai ya kawo shi, yana son ya tabbatar muna wani lokaci ake yin sallar juma'a. To a wannan riwaya da malai ya ce kunna, da ya kawo wa fi lafzin, kaga ya kawo cewa idza zalati shamsu, idan rana ta karkata. Dukkan malaman musulunci sun yi ijma'i cewa idan rana ta karkata ana yin sallar juma'a. To amma kahin rana ta karkata, a lokacin adduha, ya halatta a yi juma'a ko bai halatta ba? Wannan malaman musulunci suna da saɓani a kai. Waɗansu daga cikin malaman musulunci suka ce sallar juma'a tana da lokaci ne guda biyu.
Ya halatta a yi ta kayan rana ta karkata. Irin lokacin da ake yin sallar Idi ya halatta a yi ta ƙarfe 9, suka ce ya halatta a yi. To kaga yau da zaka yi juma'a ƙarfe 9, ina ganin har BBC sai ta ɗauke kamar yadda aka yada su Albani da sauransu. To amma wannan shine mazhabin al-Imam Ahmad, kuma da dama daga cikin malaman musulunci sun tsaya akan wannan, kuma akwai asa daga sahabbai wanda suke tabbatar da wannan. Da haka idan mutum yayi ya halatta, idan mutum yayi ya halatta yayi. Amma wanda akwai ijma'in da babu saɓani akai shine idan rana ta karkata daga tsakiya, idan rana ta karkata daga tsakiya. To sannan wannan yana nuna cewa shari'ar musulunci akwai ibadodin da ta rataye su ne ga waɗansu lokutayya, wanda su waɗannan lokatayya ɗin da su ake gane cewa lokacin ibada kaza yayi. Wani lokaci a rataye da watanni, kamar irin su azumin Ramadan. Kaga shi lokacin shi yana shigowa ne da hutowar bullowar jinjirin watan Ramadana. Haka kamar sallar ranar Idi karama da babba, karama idan watan ta ya kama, babba kuma idan watan Zulhijja ya kama ranar shi ta 10. Ta waɗannan duka da watanni ne ake ganewa. Haka aikin hajji, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja, zuwa ƙarshen aya. Kaga wannan shi ma ya rataye, an rataye shi ne ga watanni. To akwai wanda ana rataye shi ne ga kwanaki, kamar ranar Juma'a, sati zuwa sati. Idan Juma'a ta kewayo sai a yi sallar Juma'a wannan rana ɗin. To akwai wanda ana rataye shi ne ga lokacin tahiyar rana. Idan alfijiri ya bullo za a yi sallar asuba. Idan rana ta karkata daga tsakiya, duk malaman musulunci sun yi ijma'i, suka ce a lokacin za a yi sallar azhar. Ba wanda ya ce sai ƙarfe 2 ko ƙarfe 1 ko lalala. Abinda musulunci ya kalla, rana ta karkata daga tsakiya, in ƙarfe 6 da safe ne to lokacin azhar yayi. Wannan shine kaida ta musulunci. Haka lokacin sallar la'asar yana rataye ne ga rana. Magariba idan rana ta faɗi, wa haka. To kaga wannan yana rataye ne ga rana. To haka sauran waɗansu daga cikin nau'ukan ibadu. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj. Za su zo su tambaye ka dangance da jinjirin wata. Allah ya ce ka ce musu mawaqitu lin-nas, da shine mutane suke tantance lokutayyarsu na ibadu da sauran ababensu da suke. Sannan Allah ya ce wal hajj, da kuma tantance lokacin aikin hajji. Shi yasa Allah yake cewa waja'alna al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayatal layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Kaga in rana ta hito ta faɗi, dare ya shigo, rana ta bullo, za a gane an yi kwana ɗaya, sai a ce an yi sati ɗaya, a ce an yi wata ɗaya, a ce an yi shekara ɗaya, sai a fara zancen shekara 2, shekara 3. Da haka ake tantance abubuwa. Wannan duk yana daga cikin hikimomin Allah madaukakin sarki da ya shar'anta waɗannan abubuwa, ya tsara waɗannan halittu nashi. Hadisi na gaba kuma na ƙarshe a cikin wannan babi, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira, qala Abu Huraira ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yaqra'u fi salati al-fajr yawm al-jum'a, yana karantawa a sallar asuba ranar Juma'a, yakan karanta Alif Lam Mim Tanzilus Sajada, yana karanta suratul Sajada wadda shahukanta ba su da yawa, shahi ne guda uku. Wa hal ata ala al-insan, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta hal ata ala al-insan, yana karanta hal ata ala al-insan. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin kitabu babu ma yuqra'u fi salati al-fajr yawm al-jum'a, da kuma cikin kitabu sujud al-Qur'an babu sajdati tanzilu sajada. Sannan Muslim ya rawaito shi babin da malamai suka yi matake da babu ma yuqra'u fi salati al-jum'a. Ma'ana dai wannan hadisi din hadisi ne wanda yake muttafaqun alayhi, ya cika sharadin malam. Rawin wannan hadisin shine Abu Huraira radiyallahu anhu. Babban abin da hadisin da ya zo ya karantar, wanda saboda shi malam ya kulla wannan babin, malam zai mana bayani ne ranar Juma'a ni ya kamata a karanta da asuba. To amsar shine sai a karanta suratul Juma'a da suratu Alif Lam Mim Tanzilus Sajada. A raka'a ta farko za a karanta suratul Sajada, a raka'a ta biyu sai a karanta hal ata ala insan.
Wannan ita ce sunna. Daga cikinku wa ya taɓa limanci ya karanta waɗannan surorin ranar Juma'a a sallar asuba, ya karanta su kaf? In baka taɓa yi ba, ka taɓa sallah bayan limamin da ya haka? Babu. Kai ka taɓa a Darul Hadith ko? Wannan yana daga cikin sunnonin da za ga sun mutu, kuma surorin ba wani tsawo gare su ba. Suratu Sajda shahi ne uku. Yanzu shahi uku cikin minti nawa mutum zai karanta su? Kaddara duk shahi biyu, duk shahi ɗaya minti biyu. Minti nawa? Minti 6. Mutum zai je ya yi hira da budurwa awa 3 yana tsaye. Ana yi haka ko ba yi? Zai je neman dussa OPVN tun da kayan sallar asuba, wani sai yake asuba sai 8, 9, wani sai 11, wani sai azhar ya dawo gida kun bai samu ba. Ana yin wannan ko ba yi? To amma shahi uku karanta su ya zama musiba. A nan na taɓa gaya muku wata kissar da ɗan uwa Albani yake gaya mana cewa a Kwanne an taɓa tsige wani liman saboda yana karanta su. Aka tsige liman, aka ce ko dai ka bari, ya ce wallahi sunna ce ba zai bari ba. Aka ce to wallahi sai dai ka bar limanci. Ya ce to ya haƙura ya bar limancin. Hal ata alal insani shahi nawa ne? Musallama mu ce shahi biyu ce. Dun dan ba za ta wuce haka ba. A kaddara wai ta kai ne duka shahi 5 ne. Duka tun raka'a ta farko har raka'a ta biyu. Amma da an fara sai ga shedan yana sawwara mutane cewa ba a iya. To kuma annabi ya lazimci yin ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga shi Abu Hurairah yana cewa kana, shi yasa malamai suka cewa kana ta'ti lid-dawami ghaliban. Galibi in ka ji an ce kana, to abin da aka dawo mana yi. Sai dai a ɗan waɗansu 'yan babuka kamar aiki hajji zaka ji aiki ta ce kana Rasulun sallam ya fa'alu kaza, wanda annabi so yayi aiki hajji. Sannan malamai suka ce idan mutum ya ce bari ya karanta shahi ɗaya ko waɗansu ayoyi daga cikin surorin, wannan ba kai sunnar annabi ba, ba ka ɗabbaka sunnar ba. Kar ka sa ran cewa wai ka ɗabbaka sunna. Sannan akwai wanda suke tsammanin wai ana karanta suratul sajda ne don sujada da ke cikinta. La, annabi yana karanta kuma yana yin sujada ne sallallahu alaihi wasallam. Sujudu tilawa yakan yi shi a ciki. Malamai suka ce sai dai idan ya rinjaya a tunaninka cewa in kana karanta suratul sajda a cikin kowace juma'a, jahilai za su ɗauka cewa ita sallar juma'a akan yi mata sujada ne guda uku, to wani lokaci sai kada ka karanta, wani lokaci ka bar ta kada ka karanta. Muhammad Nasiruddin Albani ya hakaito wata kissa da ta faru gare shi a cikin Islahul Masajid, shahi na 63, yake cewa wata rana ya ce ya yi limanci ga mutane a sallar asuba ranar juma'a. Ya ce saboda a lokacin bai kware har da suratul sajda ba yadda yake so, sai ya ɗauko suratul Kahfi. Ko da suka ji ya yi kabbara, su sun saba duk ranar juma'a ana mai ana yin sujudu tilawa. Ko da suka ji kabbarar liman kansu suka yi sujada. Shi kuma Albani ruku'i yayi. Wayanda suke nesa ba su san yayi ruku'i ba, sun je sujada. Sai na baya gare shi suka yi ruku'i, ba su dago ba sai da suka yi sami Allahu liman hamida. Yace suna jin sami Allahu liman sai sun fara hayaniya. Me wannan kaza kaza, suna ta dumumuwa. Sallan ma sun yanke. Yace ana sallamewa sai ya juyo, sai ya fara innal hamda. Dama Albani ba sassauci gare shi ba dangance da abin da ya shafi sunna. Innal hamdalillah, ana ida ce to jama'a ya kamata in ana sallah a dinga khushu'i. Kana sallah tare da liman baka ma san wace gaba yake ciki ba, kawai ku kabbara ce kuke bi. To kaga irin wannan halin, idan ka fahimci mamu suna da irin wannan halin, to wani lokaci sai kada kai. To akwai waɗansu da suka ce wai kada a yi ta saboda wannan illa ne. To al-Imam San'ani yake cewa innahu yata'ayyanu isha'atu sunan, ya zamanto wajibi akan musulmai, limammai da malamai da ɗalibai su yaɗa sunnar annabi ta je ko ina sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'riful jahili lima yajhalu, ya kama hujja cewa ai jahilai ba su sani, sai ka ce bari ai dan su sani, ba shikenan ba. Wa i'lamuhu bi shari'a, a shelanta ma jahili a karantar da shi ya san sunna. Wala tutraku sunna makhafata jahili, ba a barin sunna saboda jin tsoron jahilcin jahili. A yi ta ya gane. Kun san wani abu, wani lokaci in muka zo muna karanta hadisan nan da an karanta shu an huce, in ba ɗabbaka a kai wani ba zai san da gaske ake ba. In ba ɗabbaka Aka yi wani ba zai fahimta ba, tunda mutanen wani lokaci za su fahimci kai huɗu ba kai bayani ka tahiyar ka, ba su jin sunna. Amma in ka zo ka ce a ɗabbaka, a ɗabbaka sunna, to sai abin ya zan abin surutu. Yanzu a nan garin kwanan baya me zan surutu? Sallah da takalmi. Wanda ni da na ji labarin, wallahi mamaki ya kama ni. Saboda akalla, akalla, akalla mun yi karatun sifatu salati so uku a garin nan. Sannan kuma karamar talhisin mun yi karatun da so ɗaya. Sannan Umdatul Ahkam, hadisin Anas ya wuce gare mu, an tambaye Anas, annabi yana sallar takalmi? Eh, wannan hadisin karatun umda na farko ya wuce, karatu na biyu ya wuce, amma sai ga waɗansu sun ɗabbaka sunnar sallah da takalmi, gari ya ɗauki zahi. To duk wancan karatu kai na su kenan? Ha? Saboda ba ɗabbaka ba ko me? Tunda abin da ya faru shine limamin da kanshi yake gani, ba wai bisa kan teras ba ne yayi sallah, ba bisa kan tabar, an zo masallaci ne, sai ya zamanto masallacin na kulle, babu kiluluwa, sai da ya tsaya yayi jawabi, yin sallah da takalmi sunna ne. Ya gama jawabin sannan aka yi kabbara aka yi sallah. Ya ce da aka yi da sallar ya sake juyowa, yin sallah da takalmi sunna ne. Amma duk da haka waɗansu suka fahimci abin a bambar kwai, saboda son rai, tsabagen son zuciya. To ba a barin sunna saboda jahili. Za a yi in ya zabura shi annabi ne gai. Kana da ja da annabi ne sallallahu alaihi wasallam? Ba ka da ja, eh, to ka ɗabbaka sunna. Shikenan. Yake cewa wa ma matati sunanu illa khifatal ulama min al juhal. Ba abin da ya kashe sunnoni annabi sallallahu alaihi wasallama sai dan malamai na tsoron jahilai. Malami yana ga in ya ɗabbaka sunna kaza, to ai jahilai za su ce kaza. Jahili za a yi da shi? Karanta da shi ne kawai za a yi. Jahili cikon ajo ne, ba a lura da shi. Cikon ajo ne, kun san ajo ai ko? To jahili cikon ajo ne, ba a bata lokaci kan jahili. In ka ce za ka bata lokaci da jahili, ayoyin ma sai ka gama ja sai ya ce shi bai gamsu ba. Ko mutum ya ce wallahi su dai tun da suke ba su taba gani ba. To a duniya ma a ɗauka a ɓangaren gari, a gari nawa ka taba gani? Baka taba shi ba. Magana nawa ka taba shi duniya? Kai baka taba sani, mi ka karanta? Fatiha ma ka iya? Wai wajen da shi bai taba sani ba. Kai awwa, kai shekul Islam. A ga sahabban annabi sunnoni na buya gare su. Ga sai Imam Malik sunnoni na buya gare su. A matsayin ka nawa ka ce wai kai baka taba yi ba, ko ku a garin ku ba a haka? Garin ku shi a Baitul Maqdis ko kuma ɗakin Ka'aba? Da haka duk waɗannan ba hujjoji ba ne. Al-ilmu qala Allah, qala rasuluhu, qala as-sahabatu, laysa khulfun fihi. Abinda ilimi Allah ya ce, annabi ya ce, manzon Allah ya gai, sahabbai sun aikata, shikenan. Da ka ce za ka yi musu, ba wani musun da za a yi da kai. Annabi ya gai kira sai mu ce a mu ba mu da lokacin ka. Je ka. Haka ya kamata kuma awalanci duk wani mai gardama. Da mutum ya zabura sai kuma ka mai hadisi. Idan ya ƙara zabura sai ku ce a to yanzu kuma wannan dabanci ne, mu ba mu cikin shi. Wannan ba harkar mu bace. Idan an ja ma hadisi baka gamsu ba, eh, in baka yarda da annabi duniya ba wanda zaka yarda da shi. Shikenan, je ka gaba. In ka samu yan daba can ku ƙara su a tare. Mala ya ce wa laysa bi udhrin, malamai su dinga barin sunna saboda jahilai, wannan ba uzuri ba ne. Fa inna Allaha amara bi iblaghi shara'i. Allah ya yi umarni a isar da shari'o'i, sunnoni annabi sallallahu alaihi wasallam, addini annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi nan Imamu San'ani yayi gaskiya da yake cewa rishin yada sunna da aiki shi ke kashe ta. Yanzu in ba wannan ba, sakacin da aka yi ƙasan nan tun da addini ya shigo, aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a ta shigo, tun a karnin farko musulunci ya shigo ƙasan nan. Uqba ibn Nafi' daga cikin tabi'ai shi shigo da musulunci a wannan ƙasa. Kuma Uqba ba dan bid'a ba ne, Ahlus Sunna ne, tsantsar Ahlus Sunna. Amma aka waye gari sunnoni suka yi ta mutuwa, bidiyoyi suka yi ta bunƙasa, sai da aka yi karnuka. Waɗansu suka ce a ƙarni na huɗu ɗariƙu suka fara shigowa. Da waɗansu suka ce a ƙarni na ɗariƙar Ƙadiriya ko a ƙarni na biyar ɗariƙar Ƙadiriya ta shigo. Dan ita Tijjaniya, shi Tijjanin karan kashi ɗan shekaran jiya ne. Tijjanin karan kashi ɗan shekaran jiya ne. Sai da aka shekara 1100 har da 'yan kai, sannan ya zo duniya, sannan aka yi zancen ya yi karatu, sannan a yi zancen kawai ɗariƙar shi. To amma sai aka waye gari sunna ta yi ta mutuwa. A yau kai da ke Ahlus Sunna sai ka ji wai wannan bid'a ya ce ma wai addinin ku shekaran jiya. Addinin mu da manzo Allah ya zo da shi ne dan shekaran jiya? Ha? Ko mutum ya ce izala shekaran jiya ta zo. Ko ba haka ba? Izala mun gaya muku, izala ba wai wata aƙida ce mai zaman kanta ba.
Izala abin nan ce, ƙungiya ce. Muna fahimta? Kaga yanzu ni ba ni cikin ƙungiyar, ba ni da alaƙa da ita ta kusa ko ta nesa, sai alaƙa ɗaya, shine masu ita da mu aƙidar mu ɗaya. Amma ni ba ɗan ƙungiyar ba ne. Da haka idan ka ce min ɗan Izala, ina da 'yancin ce ni ba ɗan Izala ba ne, saboda ba ɗan ƙungiyar nake ba. Amma in kana nuhin a'a, izalar yanzu ta koma sunan aƙida, to zan iya karɓa. Duk da magabata ba suna, baya daga cikin sunan mu, mu Ahlus Sunna, mu ci kira kan mu yan Izala, baya daga cikin sunan mu. Akan kira mu Ahlus Sunna wal Jama'a, ko kace ahlul hadith, ko kace ahlul athar, ko kace as-salafiyyun, wannan duk suna Ahlus Sunna ne. Muna fahimta? To lokacin da aka yi sakaci sunna ta yi ta mutuwa, da ka zo ka rayar da ita wajen mutane sai ta koma sabuwa, sai a yi ta rikici. Shi yasa Sahal daga cikin tabi'ai yake cewa ku dinga rayar da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan za a wayi gari idan kuka bar suka mutu, in wani ya rayar da su za a dinga zargin shi, a tsangwame shi, a ce ɗan kaza ne da sauransu. Wanda gashi yau shine muke rayuwa. Akwai wani wurin da ka bar gemu ka san abun zargi. Kuma amma hatta a Qur'ani kana karanta cewa yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi rasi, annaba ana da gemu, amma kuma sai ga ana zargin gemu da sauran nau'uka na ibadodi. Saboda me? Saboda kullum mutane suna sakaci. Yanzu akwai wanda yakan bar sunna ba dan komai ba, saboda 'yan maganganun nan da mutane suke. To in za ka bi ta mutane ko, wallahi ba za ka rayu ma duniya. Saboda wani kai karan zatin kama ne yake ganin bai yi ba, kamar kai karan kanka samuwar kana ganin bai dace ba a duniya. To ya za ka sai ka ce barka kashe kanka? Da haka kullum abin da za ka auna, abin nan da zan yi, Allah yana so ko baya so, Allah ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba, da zani dan Allah zani ko dan a yabe ni, a dan Allah zai, to kawai kai abunka. Mutane kawai ka manta da su. In dai Allah ya yarda da kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai riko da sunnar shi, to duk duniya kowa ya hushi da kai, kar ka damu. Kuma ka'ida ne, in dai Allah kana son Allah, kana yi dan Allah, in Allah ya so ka, to sai ya sa duk mutanen ƙwarai sun so ka. To su kun mutanen banza ba, da an ba ruwanka da su. Mutanen banza ai ko Allah ba su yarda da shi ba. Da haka bayan da za a ka ce kai na kowa ne, duk wanda ya ce shi na kowa ne, to mina yake? Dan dole sai ka zama kana da huska ko huskoki. In ka zo nan ka canza huska, in ka zo can ka canza huska. Amma ka dubi Allahn da ya halittu gaba ɗayansu, ba duka ke bauta mai ba. Wani ma duk sahiya sai ya kunduma ma Allah zagi, sai ya ce Allah yana da ɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba duk mutane suka yarda da shi ba. Duk iya da'awarka da kyakkyawan halinka da kyakkyawan ɗabi'a, ba za ka kai Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ahmad Shakir yana cewa la tutraku sunnatu li ajli al-juhal, bal yanbaghi ta'limul jahil. Ba a barin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda jahilai kadai, abin da ya dace za a karantar da jahilai. To akwai kuskuren waɗansu daga cikin ɗalibai da suke, shine me? Haka kawai mutum zai diro bai karantar da kowa ba, kawai sai ya aikata wani abu. To wannan shi ke sa wani lokaci sai ga mutane sun ruɗe. In za ka aikata wata sunna, ka karantar da mutane ita wannan sunna ne. Ka zo za ka yi, sai ka karantar da su, ko kahin haka karantar da su. Duk ran da ka zo ka ɗabbaka, to sai ka ba su samun ɗarmun kai. In ka ga sun samu ɗarmun kai bayan ka ilmantar da su, to yanzu girman kai ne ko son rai ko biɗa, wannan sai ka yi watsi da mutum. Amma abin da Allah ya ɗora ma naka yaɗa addini, ka karantar da mutane, ka wayar da kai, wannan ka yi abin da Allah ya ɗora maka. To amma galibi za ka ga mutane ba su damuwa da, ba su cika karantarwa ba. Yanzu musibar hatta daga cikin ɗaliban Ahlus Sunna akwai wanda ba su karantarwa, babu ruwansu, ba su karantarwa a masallacinsu, ba su karantarwa a unguwarsu. Kawai yanzu business ce. Wannan yana ce yana neman kuɗi, wannan ma kowa ya ce yana so ya zama alhajin birni. Saboda masu kuɗi na hawan manya-manyan motoci, suna armen mata huɗu, suna sa gandila, suna sa Getzner, shi ma yanzu yake sa. In ya zauna masallaci yana karantarwa ba a biyan shi da sauransu, sai ya ga cewa to bari ya watsi da su. To alal aƙalla wannan ilimin da ke gare ka wajibi ne ka isar da saƙon shi a kanka. A nan ya kamata mu kwana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.